Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Nishaɗi kenan muka karɓa. Muna fatan an nishaɗantu da wa'innan fayafai na bidiyo kuma an ƙayatu. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To na haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda muka shaida mu kafin zuwa hutun wato a takaitaccen lokaci, a yau shirin ya karɓi bakoncin Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda a yau za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa guda biyu. Za mu tattauna abin da shafi shin tasirin wato Muslim Muslim ticket, kwalliya fara biyan kuɗin sabulu, sannan kuma da kalaman shahararren mawaƙin siyasar nan wato Dauda Kahutu Rarara, inda ya ce watanni ukun shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shafi shekaru 8 na tsohon shugaban ƙasa kuma mai gidansa, wato a ya fi shi da dai makamantansu. Ranka ne da barka da shigowa.
Barkanmu, ina kwana.
To alhamdulillah, barka da safiya.
Sannu.
To alhamdulillah, mu yawaya mu kalli a farko farkon da aka yi ta yaƙin neman zaɓe a wato cikin farkon shekarar 2023 da ma dai ƙarshen shekarar 2022 zuwa farkon shekarar 2023, inda aka yi ta yaƙin neman zaɓe tun daga lokacin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko wato Bello Masari daga jihar Katsina a matsayin wanda zai yi masa mataimaki. Daga ƙarshe dai aka yi ta tambayansa, har 'yan jarida sun ta matsa masa tambaya cewar ya batun maganar mataimakin, sai ce yana nan a rubuce a cikin aljihun gaban rigansa. Daga ƙarshe dai aka ji cewar ya je ya ɗauko Kashin Shatima, wanda yake sanata ne daga jihar Borno kuma tsohon gwamna ne na jihar ta Maiduguri. Wannan abun ya sa 'yan Najeriya sun ainihin cece ku ce, musamman an sa samu rarrabuwan kai a arewacin Najeriya da kuma kudancin ƙasar nan, wanda wasu suna ganin cewar ai Muslim Muslim ticket kawai su suna ganin cewar shine mafita a gare su, saboda an samu musulmi shugaban ƙasa kuma mataimaki ma shi ma musulmi. To waɗannan ababe har ta abu shafi harka na malaman addini, ƙungiyoyin addini ya shiga cikin wannan Muslim Muslim ticket ɗin nan har ya kawo rarrabuwan kai a tsakanin al'umma. Shin yanzu duk mu ajiye waɗannan abubuwa, na yi mana shimfiɗa ne domin mu gane inda lamarin ya taso. Idan ka kalli Muslim Muslim ticket da irin mukaman da ake rarraba da kuma korafin da aka jiyo wasu wanda suka tallata wannan Muslim Muslim ticket din suka fara yi, shin anya ya kamata a fara jiyo muryansu tun daga yanzu?
An yi wannan magana da na ga na riga na ba da amsa matan kafin a mu fara wannan magana, tun da dama kafin a yi zaɓe.
Ka taɓa wannan magana.
Na gaya duniya cewa wannan da shi Tinubu zai wa musulunci, ko Peter Obi ba zai iya yi ba.
Lalle ka yi wannan magana.
Kuma na ba da misalai. Sai jiya ne wani ya tura mun wani bidiyo wanda wani malami a Kaduna, Asadu Sunna, yake cewa, yake magana barnan da shi Tinubu yake wa musulunci a yanzu.
Asadu
Na ce sai yanzu a ina kuke? Ba ku ne yan Muslim Muslim ticket ba?
Lalle yana ɗaya daga cikin masu tallata.
Wayannan malamai Akwai daga cikinsu wanda muna kyautata musu cewa mutane ne, malamai ne da suna da ilimi kuma suna da tsoron Allah.
Ulama ulmilla.
Amma akwai daga cikinsu kuma wanda muka san malamai ne 'yan duniya, wanda kuma ko musulunci ma su karan kansu ma za su yi wa musulunci, suna yi wa musulunci illa ma.
Na'am.
Kamar yadda shi Tinubu zai yi. Amma bambanci su da na Tinubu, shi Tinubu addinin bai damu da addini ba, bai san addini ba.
To, abu biyu kenan.
To su wannan malaman son duniya ne kawai ya sa su.
Amma suna da ilimin addini.
Suna da ilimin addini.
Sun san daidai, sun san ba daidai.
Su kawai dai bin son zuciya da bin sha'awa, son duniya, sun mai duniya a wajen su ya fi addini.
Subhanallah.
Sai dai idan neman duniyan su bai yi karo da addini ba, za ka gan cewa za su yi wa addini hidima. Amma in yayi karo, sai ka gan sun za su bi zuciyansu don su samu duniya. To irin wayannan malamai suka sa wai Muslim Muslim, suna ta kawo ayoyi. Muka ce wayannan da farko sai wanda suke da malamai na ƙwarai kuma wanda su kuma ba su goge ba.
Ba su da gogewa
Ba su da gogewa, gogewa na siyasa da na rayuwa.
Na rayuwa.
Sai suka bi wayannan malamai na 'yan duniya ɗina. Wayannan malamai 'yan duniya ɗina su sun goge a siyasa. Asali ma mu 'yan siyasa muke kiransu. Dan ko zaɓe kake so ka takara za ka yi yanzu, kana so ka ci zaɓe, ka samu wayannan malamai za su gaya maka da yanda za a yi rigging, da yanda za ka yi abubuwa dai. Wayannan malamai za su gaya maka, dan su kawai da sun sa rawani da malanta, amma su ba kawai 'yan siyasa ne.
Kungiyoyin nasu ma suna amfani da ita ne don siyasa, ba wai da musulunci. Siyasa suka tara duniya sosai. Muka fada ga abin da muka fada, ba a yi nisa ba su suna ta wannan magana. Dama can mun sani, ba wai sanin gaibu ba ne, a'a, sanin rayu Da yadda muka goge a siyasa muka gane cewa wayannan ba abin saboda min a rayuwa ga baki ɗaya.
Hasashe ne.
Bari ba da wani misali. Akwai lokacin da shi Barack Obama aka zaɓe shi din da mutane suna ta cewa ai suna ta murna cewa asalin shi ma musulmi ne.
Ɗan Afirka.
Wai Husaini menene dan Afirka. Na cewa nan wawaye ba su da hankali.
Shaga tafi kenan.
Duk inda mutum ya zauna da duk abin da ya yi imani da shi, abin yana tasiri a kan shi.
Bare ma ya taso tun da yana yaro.
Yana yaro. Illa da shi Barack Obama ya yi wa musulunci, duk wayannan shugabanni in ban da George Bush ba wanda ya fi shi.
Donald Trump da Joe Biden.
George Bush shine wanda ya yi wa musulunci illa sosai, in ban da wannan George Bush.
Ma'ana dai Joe Biden da shi bai Trump ba su kai shi.
Ba su kai shi ba, amma shi wannan ana danganta shi cewa har da asalin shi ma a'a, duk abin da baka bai da tasiri a rayuwanka ba, ko inda har ka riga ka bar abu ka koma wani gefe, to shi kenan.
To Alhaji Atiku, baka tunanin cewar a wato kusan ya wato a shi shugaban kasa kamar dan kuka ne mai jawa wasa jifa, wanda ana ganin cewar shi karan kansa ba shi ne yake wasu abubuwa ba, ministocinsa ne suke wani abu ake jefa zazzagi? Kuma ai Tinubu an ce mutum ne wanda yake a gidansu sanannu ne, kuma masu kasuwanci, masu taimakon al'umma ne.
A wannan maganan da kuke yi lokacin Buhari kenan. Muna nan maganganun da muka yi lokacin Buhari har yanzu ba mu canza ba. Ni na da ministoci na Tinubu yanzu, ni na da su?
Kai kana da su ba shi.
Ya za ka ce wannan? Duk wanda Kanada, duk wannan shegantaka da wannan Wike yake yi da wanda yake so ya yi, duk laifin Tinubu ne ai.
Da saninsa.
Me tun da ake Obasanjo ya shugaban kasa, Jonathan ya yi, idan suka tashi na da minista na Abuja sai su doko dan arewa.
Saboda shi ya saba da yankin.
To me yasa ba dan arewa minister of petroleum ba?
To.
Saboda reni. Dama na gaya muku cewa nan na faɗa wannan magana cewa idan mutum ya tashi yin illa irin wannan, sai shi idan kun magana in yawa musulunci illa, in kun yi magana sai shi neman musulmi ne, kuma haka din ne tare da shi suke sallah. Amma wani irin musulmi ne? Lokacin da suke cewa Kashim Shettima da Tinubu wai musulmi musulmi, shi wayannan wani irin malamai ne da suke ba kamar ba su da hankali ma. Wanda zaka ce in zaka goyi bayan mutum a matsayin musulmi, na farko ka tabbata cewa musulunci ya damu da musulunci. Na biyu, baya ya damu da musulunci, ya zama cewa yana girmama ku. Idan ya yi kuskure za ku iya zuwa wajen shi ku gyara mishi, kuma ya doki gyaran. Idan wayannan abubuwan biyu ba su haɗu ba, idan kai ce zaka goyi bayan mutum a matsayin ka na malami, kai baka da hankali ne. Ba zance wannan wai baka da hankali ne. Mutumin da baka iya zuwa kai mai gyara, ina zance zaka goya mai baya? Haka wasu malamai wanda nake kiransu ɗan kauye suke ta cewa muslim muslim, mudina muslim, ga ci yanzu yunwa suke ji. Mudina ba na sha gya faɗi cewa mana ko ce dan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, in Allah da mu ba abin da zai shafe mu insha Allah.
Na'am.
Dama muna ta kuka ne saboda dama mu mun damu da mutanen mu. Mu ba irin wannan shugabanni ba ne. Idan aka kama da aka kama ɗan makaranta a Zamfara, yanda nake jin haushi, ko da zan iya ba da rayuwata don a dawo da su. Amma wannan shugabanni ba haka su suke ba. Shi yasa mu muke wannan maganganun da muke, mun san ce ba wai rashin tsoro ba ne kawai ba ne, muna abin ya dame mu ne, shi yasa muke wannan maganganun. Amma wayannan kuma su son duniya kawai suka sa a gaba. Wayannan abubuwa su faru sai ka ga ba abin da ya dame su, ba su damu ba. Kun ce Kashim Shettima ce, Kashim Shettima da me ya sani game da addini? Kuma ka zo kan maka shi da Tinubu.
Ana Tinubu ma fito daga jihar Borno.
Ba jihar da ka fito ba, da ya fito daga wajen yayi karatu. Ai yanzu duk kasan nan ba inda nake ganin kamar cewa inda ake ƙoƙari wajen karatu addini kamar Zaria. Amma a Zaria ba ana da jahilai da yawa ba. Sai ka gan asalin dan Zaria ne, ko karatu ma Fatiha ma da kyar zai kawo. An taba wa irin wani babban mutum daga Zaria ne, amma da kyar yake Fatiha. Wanda kuma ni na da abokan wanda yake su ba musulmi ba ne, Fatiha suna iya yi saboda suna tare da mu. Amma ga wannan dan Zaria ne, Fatiha da kyar. To irin wannan sai ka ce wai musulmi ne. Ni wayannan malami me yasa ba su da hankali ne ma yanzu har yanzu? Wai muslim muslim me amfa?
Wannan musulmi na farko bai damu da musulunci ba. Na biyu, kai baka iya zuwa ka bashi shawara. Kuma ko ka ba shawara bai san darajar ka matsayin ka wani malami ba. Akan me zaka zo ka bi shi ka ce wai Muslim Muslim? In ya san yana da ilimin addini, ba wai ilimin addini kawai ba. Kaga ya damu da musulunci, sai ku goya mai baya. Ya zama candidate na musulmai kenan. Amma wannan ba su da alaka ko ta kusa da musulunci, in ban da yaudara na sallar ranar Juma'a ɗin nan.
Ma'ana ba su kamsa salawat kenan?
Ban sani ba, ko ba wanda zan iya shaidan shi daga cikin su biyu ɗin nan, da shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa, da zan iya shaida cewa wannan mai sallah ne. Ba ma su ba, ko yawancin shugabannin namu na arewa ɗin nan, yawancin su ma ba su sallah manyan.
Subhanallah.
Sallah na Juma'a wannan ne kaman ceremonial sallah ne.
Subhanallah.
Saboda mai in ka zaka zo me yin sallah a wajen nawa shine yin sallah yanda manzo Allah ya faɗa.
Za a
Ba a ce a yi sallah ba, duk Qur'ani ban taba gan ayar da Allah ya ce a yi sallah ba. Sai da sallah aka ce. Sai da sallah kuwa abin da yake nufi shine, na farko zaka san me in ka ce Allahu Akbar, takbiratul haram din, haram, kabar harama da kai ɗin nan, dole sai ka san me hukuncinta. Dole ne sai an yi ko ba dole ba, har ka yi sallama, kuma ya ake sallama har gaba kida. Sannan in kai namiji ne, dole ka yi a cikin jam'i, dole ka yi a masallaci. Wannan shine sallah. In baka haka, ni a wajena ba sallah kake ba. Eh, ni a wajena haka, dan ba irin ba inda aka ce a irin wannan sallah ka yi a gida. Wani lokacin ka hada azahar da la'asar da magaribar ka isha, ni in kana wannan baka sallah.
Ko a ofis. Ko a wajen taro.
Bana Ko a so ba irin wayannan shugabannin da muke yan kadan ne wanda na yi hulɗa da su da yawa, wanda na san suke sallah a gwamnonin arewa, wanda na hulɗa da su sama da guda 10, iya guda biyu ne na sani suke sallah.
Mutum takwas duk ba sa sallah.
Ba sa sallah.
Subhanallah.
Eh.
Kuma su ne shugabanni.
Su ne shugabanni.
Ba sa yi kwata-kwata koko ne ba sa yi a kan kari?
Ka hada azahar da la'asar da magariba da isha, wannan ba sallah kake ba.
Subhanallah.
Wannan ba ka sallah, ba sallah kake ba, ba inda aka ce a yi wannan sallah.
Za ma su gaji ai a za da la'asar.
Hada
In sun gaji din ma sai a hada washe garin sai a yi ai. Sai a dinga tambaya a ce idan baka yi sallah ba na kwana 3, in ka zo ramawa ya ake rama sallah? Na ce to ni ba masani, ni abin da na sani game da wannan sallah ma ba a rama ta.
Haddasa
Ba a rama sallah.
Kwarai da haka
Sai ba a rama sallah.
Suka ce
Wannan shine fahimta ta game da addini.
Wanda ya bari gangan ta wuce shi.
Eh, ba a rama sallah.
Gaskiya.
Ana za kamar kana bashi ne ko kai mantuwa irin wannan ne, ko yanzu baka yi sallah asuba ba, ka tashi ka yi a gaban mutane, wannan ba matsala. Amma zance haka kawai baka yi sallah tun da safe ka zo na nan, sai daga ka zo ka rubuta ka ce ai ba sallah kake ba, ai ba inda aka ci irin wannan sallah. To wannan shine magana.
To Alhaji Atiku, a gurguje, menene ra'ayinka kan hukuncin da aka yanke na wato a tsakanin Tinubu da wanda aka fatali da wato a shari'ar nan na shi Alhaji Atiku Abubakar, dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP?
Dama ni na san haka zai faru ai.
Ta yaya?
Eh, domin kai ka taba gani Supreme Court, ai su a can dai suna yawanci judgment da suke bayarwa kaman political consideration ne ma, ba ma wannan ba.
To.
Eh, sai ka ga wani abun ma in za a shigar da ita ma sai a ce ba za ka yi wannan ba. Irin wannan abubuwa dai nan gaba dai za su rusa mana kasan ne ma da irin wannan hukunce-hukuncen nasu da suke yi ma ɗin nan a wajen. So ni dama ban yi mamaki ba, shi yasa ni dama na san haka ne zai faru. Eh, na san dama haka ne zai faru.
To amma ya kake kallon Najeriya za a ɗauke ta a idon duniya?
Ta dama ba mu da daraja ai. Ba wai inda za a ɗauke ta ba, dama can ba mu da daraja ai. Kuma shi Tinubun ma da ya zo ma zai kara zuba mana da mutunci ne, saboda shi duk ƙoƙarin da zai yi dai shi mutum ne da yake ba saye ba ne, wanda yake kamimin mutum ba ne. Ko ma me da in dai shi yadda nake ganin Tinubun ma yanzu, to in ma sirara ne ya kama da zai yi ne da ya samu wani abun da zai samu da zai yi ne. To irin wannan mutum da yake ba kamin mutum ba ne, bai zai samu ya samu daraja ba. Ba komai ba ne zaka ce dole sai ka samu ba a duniya ba. Mutuncin ka yafi komai. Amma wayannan shugabanci su yanzu akwai abin da ban san wannan kalmar da har yanzu da na tambaye kamar kafin muka fara magana ma, morality.
Na'am. Abin da fi tarbiyya.
To bai da shi. To irin wannan abin kuma sun dole ya shafi mu a kasan. Haka ne in ka fita waje zaka ga kallon mutanen banza ake mana, kuma maganan gaskiya haka yake. Maganan gaskiya wannan ba kallon ba ne, mu haka ne muke. Ba ina cewa ba mutanen ƙwarai ba ne, tunda mutanen kwaren ba su da yawa, mutanen banzan sun fi yawa, musamman kuma shugabannin da muke samu kuma yawancin mutanen banza ne. Sai zama cewa haka muke kenan. Ko yan kalilan kamar yanzu mutane ƙwarai masu daraja masu mutunci kamar kaci 20 a cikin 100 Duk sama 80 kuma mutanen banza, kuma yawanci na banza ne suke zama shugabanni, dole a doke mu mutanen banza. Kuma wannan haka ne. Shi yasa kake gani me alama cewa ganin gaskiya ba mu da shugabanni kuma mu mutane banza ne, shine kuna da rijiyar mai, ba kwa iya tashi manku a kasan nan. Kun cire tallafi mai, ba ku da wutar lantarki awa 24. Wannan ba wani abu ba ne.
To amma an je ministan man fetur yana cewa matatan mai ta Kaduna ta fara aiki a ƙarshen.
Wannan bai da hankali, shi minista din ma ba shi da hankali.
To.
Haka suke cewa kullum, kowane minista da ya zo haka suke cewa ba shi da hankali. Ba gaya mana za su yi ba, a yi abin ya fara aiki. Wannan maganan banza ne, wani irin raini ne wannan, mutane banza ne da suke ta raina mutane kowane lokaci ne. Kullum sai su dinga gaya mana magana, su ƙyale mu da bakin cikin nan mu shiga da zama a haka mana, me ne sai sun ta mana da hankali. Haka suke cewa kowane lokaci, sai wai wannan kullum magana ake yi ne, abin yayi aiki ne mana magani. Ya tara wasu mutane, kaga irin wani ministan da ya kawo mana Abuja ɗin nan, macayin giya kawai, yana ta wani wai zai ko ya ce ma zai rusa masallaci ko zai kawo Isra ba. Ga mu masu gemu, ya kawo duk wanda zai kawo ya kawo, muna jiran shi. Kasan nan mu muka fi yawa ma a arewa ma. Ya duk muna kalubalanta shi weekend, duk abin da ya isa, in ya san shi ba shege ba ne, ya kawo su kuma ya zo ya rusa masallaci, muna jiran shi.
To amma Alhaji Atiku Abubakar ai ba wai ya kareta wannan da ake ta yi, ya ce wani waje ne da wani fanni ne, wani waje ne da ake ganin cewa za a yi gyara kuma zai yi compensating ita masallaci.
Uban wa yake buƙatar kuɗi? Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka musulmi ne daga Kano. Na biyu ma musulmi ne daga Kano.
Samad Isyaku
Duk kuɗin ma ba mu ne masu arzikin ba. Me zai wa yake muna buƙatar kuɗi? A biya compensation, ai me da compensation din? Kai yana Rivers ya ce jihar Rivers jiha ne na Kiristoci.
Haka ya ce.
Ko mai girma Ahmad Sani Yarima wanda ya yi shari'a musulunci bai ce Zamfara jiha ta musulmai ba ne.
Musulmi ba ne.
Iya abin da ya yi dai, ya kaddamar da shari'a musulunci da ya ga mutanen shi abin da suke so kenan. Kuma demokradiyya ake, ya ba mutanen shi abin da suke so ne. Bai ce jihar nan na musulmai ba ne. Amma wannan dan rashin kunya ya ce jihar na Kiristoci. Wannan magana ya saba wa kundin tsarin mulki na Najeriya. Amma haka nan ya ci gaba da yin. Na da kenan ya ce zai kawo wayannan masu kace musulmai Palestine ɗin nan su zo su kashe mu a Najeriya. Na biyu kenan, kai da kai irin wannan magana ba ka da hurumin da zaka zo ka ce zaka yi magana game da musulunci, domin kana kowane lokaci kana attacking musulunci ne. Eh, ba shi ba ne, kowa zai iya wannan magana, ba wai da yana Krista ba ne. Kowane minista zai yi wannan, amma ba shi Wike ba. Ba ce ba muna in ya isa ba shege yake ba, ya taba masallacin nan.
To, a Alhaji Atiku Abubakar, baya ga waɗannan, ina ji maganganun sun yi tsauri da za mu iya wannan ɗinsu. Bari mu kalli Dauda Kahutu Rarara, a shahararren mawaƙin ɗan siyasa nan wanda ya shahara a yi wa jam'iyyun siyasa waƙoƙi, wanda dai amma ya fi shahara a jam'iyyar nan ta APC, wanda farkon waƙan nan da ya yi wa Malam Ibrahim Shekarau waƙa, inda kuma baya daga nan suka samu matsala, ya yi masa waƙa na rashin mutunci, ya ci mutuncinsa saboda ya ƙi ɗauko TY Gwarzo. Hakanan kuma akwai abin shafi shi a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi masa waƙa, nan ma zai masa wakan cin mutunci. Sannan Ganduje uwa uba. To yau dai gashi nan abin da aka jima da faɗa, an ce aje aje wata rana sai ya ci mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yau gashi nan ya kira taron manema labarai, ya gaya duniya cewar ya yi da na sanin wato mu'amala da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma Buhari sai da ya damala da ya kashe ƙasar nan murus, sannan ya ɗauke ta ya ba wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma yana ƙara tabbatar wa mutane cewa wata ukun da shi Tinubu ya yi ya fi shekaru 8 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa. Me za ka yi cewa?
To me kake so in ce? Ba ka riga ka faɗi halayensa ba? Ka ce ya yi waƙa, ya yi wa shekaru Malam Ibrahim Shekarau waƙa, ya zo daga baya ya yi mai rashin mutunci, ya yi wa Kwankwaso, ya shi Tinubu Ma zai zo ya yi mishi, zai ci wa Tinubu mutunci.
Ya yi wa Ganduje.
Kawai dai dan ka tambaye ne, amma ni yawanci akwai irin mutanen da yake baka magana game da su, domin iri na yi magana game da Rara, ai na bashi mutunci, na bashi daraja na. Wannan dan iska ne ai. Wannan ya za ka so ka tambaye ni game da dan iska? Ai sai ka tambaye ni game da mutane. In ka kirki.
Mutanen
Kirki. Ya za ka tambaye ni game da Rara? Wannan mutum ne dan kauye, jahili, Bai yi boko ba, ba san shi ba, akwai na jahili mutumin banza, ka zo ka tambaye ni game da Rara.
Eh, to a magana
Ai, wannan ni kamar ka ci mun mutunci ne ka tambaye ni game da Rara, ka bata mun lokaci. Rara ne zai magana kan shi?
To Ranka ya daɗe, afuwan, ya yi magana cewar idan za a ba da minista ya kamata a tambaye shi, a ba shi dama in
Rara mutum ne?
Shi ma ko da ba a bashi ba, yayi magana cewa ya kamata a ce waɗanda za a cire a saka shi.
shi minista ba. Tun da ya san ya fi sanin mutanen nan shine maganan Gundarin magana da muke son
Domin shi ya san waɗanda suka yi wa jam'iyyar hidima.
Shi ne yawa jam'iyya shi fa dan iska ne fa da yake shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, a irin rayuwar nashi da yake kowa ma dai shi kamar comrade ne, bai damu ba.
Haka
Irin wannan ne ka ja shi Raran ya yi sa'a ya zo yana ta abin da yake yi. Shi dama Buhari bai na san bai ɗauke shi kamar wani ba. Iyaka dai in har duk wanda in kallabe da shugaban kasa ko ya kake za ka samu ɗaukaka. To irin wannan ne ya samu ɗaukaka don ya laɓe da jikin shi a jikin Muhammadu Buhari, ya samu wannan ɗaukaka. A duk da cewa shi ba mai mutunci ba ne, amma daga baya ga abin da ya mishi. Ko mu da muke ni duk wanda ya sani ya san cewa tun Muhammadu Buhari yake shugaban kasa Ba taba yin sa ba.
Baka taɓa yin sa ba. Wannan ni
Amma yana wannan magana, yanda abun ya bata mun rai, na ce to ya zaka kowa fa duk wanda nake criticizing Buhari, shugabanci ne nake cewa bai iya ba, amma Muhammadu Buhari mai mutunci ne, mai daraja.
Ƙwarai da gaske.
Shugabanci ne nake cewa bai iya ba, ba wai ina cewa shi ni ina roƙon Allah ma Allah ya sa in zama irin Buhari, irin wajen yadda yake da daraja, irin wajen yadda yake da kamala, irin wannan kamalan nashi da yake da na san cewa ni bana zargin Muhammadu Buhari da sata shi karan kanshi. Yanzu na sha gaya mutane sai su ce in na criticizing Muhammadu Buhari sai a zo a ce ai shi ma barawa ne. Shi a'a, ni na tabbata ban taba zama da shi tsohon shugaban kasa haka ba, ni da shi ba, amma na tabbata ba wanda zai zo wajen shi ya ce mu yi wannan kwangila mu saci kuɗin kasa kaza.
Ya yadda.
Ba zai yi ba.
Ba za ma tunkare shi ba.
Ba zai yi ba. To irin wannan shi mutum ne da yake da kamala, mutum ne da yake da mutunci, shugabanci ne bai iya ba, kuma ina ganin shi bai da ilimi. Irin wani abubuwan ne, amma mutum ne mai daraja.
Yana da kamala.
Kamala sosai, wanda mu muna roƙo Allah, Allah ya yi mana irin wannan ma.
Amma
A irin wannan mutum ka zo ka zage shi bayan ya taimake ka. In ka ga wani hoton shi fashi rame mutum ne fashi yana raran, sai da ya zo kusa da Muhammadu Buhari fa shine ya dan samu ya mulmule fa. Wani ka san abu ne, abin da yake faruwa shine yawanci mutane kauye wanda ba su yi karatu ba, in ka ga mutum dan kauye jahili, ka yi hankali da yadda za ka jawo shi jiki, don shi bai san mutunci ba. To abin da yake faruwa da yara kenan, dan kauye ne jahili mara asali. To idan mutum ya hada wannan abubuwa guda uku, in ka zama jahili, dan kauye mara asali, ba za ka san darajar masu daraja ba.
Kwarai da gaske, tunda baka tashi a cikin darajar ba.
Wanda muke tuhumansu da muke maganganu a kansu, saboda irin abubuwan matsayin da Allah ya ba su da yake ba su a ƙoƙarin da ya kamata ne. Ba wai muna ganin su ba zagin su muke haka nan ba, muna gani suna wasu abubuwan da bai kamata ba, kuma suna cutar da al'umma ne. Inda ba dan al'umma ba, a ba wanda za mu wannan ba za mu taba ba za mu magana kan kowa ba, amma saboda abubuwan da yake shafan al'umma ne. Wannan da yake dan kauye jahili mara asali, kaga abin da yayi yanzu, shi Tinubu ma yayi hankali, haka ma zai zo ya yi mishi.
Amma ya ce wata ukun Tinubu ya fi shekaru 8 na Muhammadu Buhari.
Eh, ni kan ba zan ce komai game da wannan ba, dan gaskiya shi tsohon shugaban kasa ya wannan sosai a ƙasar nan. Dalili bai sa ido, kuma yana da mutane wanda yake suka ci amanarsa. Kaga ta wannan ɓangare iya abin laifin nashi a wajenmu shine bai sa ido ba. Amma wanda an shi ya yarda da mutane sun ci amanarsa, kasan to wannan ba abin da za mu ce.
Amma Alhaji Atiku Abubakar, a nan kana zaune ka yi maganin cewar irin barnan da shi wato Tinubu ya fara yi a Najeriya, musamman ma ɓangaren abin da shafi musulunci da kai magana a kai. Shin a iya yadda wani zai yadda a ce wata ukun da ya yi ya fi shekaru 8 ɗin Muhammadu Buhari albarka da wasu abubuwa?
Ai ka san shi so shugaban kasa ya barna ne sosai. Shi wannan kuwa illar da yake yi ba ga mutane ga baki da kawai muke maganan ba, ga musulunci ne. Yana amfani da sunan musulunci ne yana yi wa musulunci illa ne. Amma in ka dubi sare da kuma yi wa yanzu kuma ya sa arewa a gaba, tun da mutanen da suka yi maka wahala, kai fa ba dan arewa ba ne, mutane suka saya maka arewa ma har ka ci zaɓe.
Ka saya takara da dan arewa. Aka haka bai kamata ka ci mana mutunci ma ka zo ka kawo wani ya zama minista na Abuja ba. Irin wannan abun bai dace ba. Duk da shi yan uwanmu sun goya maka baya, muna ganin cewa ba daidai ba ne su goya maka baya ba. Sun saya maka, ka zo yanzu ka ba minista Abuja da kuma appointment da yake yi da na duba Yarbawa yake ta ba yanzu ba. Yarbawan yawancin su ma wanda suke ba musulmi ba ne, yawancin su ba zaɓe shi baya, suka je suka yi Peter Obi. Amma yanzu su kake ta ba appointment wanda suke ciki ɗin nan yan uwan namu ne. Gara ka daga ko da ka ga yanzu akwai wani abun da ya kamata mu gane. Ko da idan ka sa dan uwanmu, ko da ba ma son shi, yana nan ɗin nan da hankalin mu fa ya kwanta, muna jin daɗi. Ko da za mu zo mu shaccake shi dai muna jin daɗi. Amma baka sa su ɗin nan ba, wannan ka bata mana ba yanda za mu yi ka mu soka kuma. Dole ka yi da mutane mu muka fi yawa a kasan nan, mu muka ba da kuri'u ɗin nan har ka zama shugaban kasa. Dole ne ka ba mutanen mu mukamin wanda suke jam'iyyar APC. Mu da ba ma ciki ba mu ka ba mu ba, amma wanda suke ciki ka ba su. Ba wai ka zo ka dinga shi ma abin da yake ta yi ai abin da shi Rara, abin da ya sa bana son magana kan na Raran, shi ba mai ilimi ba ne, bai san shi me ya sani game da shugabanci, bai san komai game da shugabanci ba. Haka to da me ya auna har ya san cewa wata 3 na shi Ahmed Bola Tinubu ya fi na Muhammadu Buhari?
Ya ba da misali, ya ce kashe-kashen da ake ta yi da ba za ka iya bin wannan hanya ta daga Abuja zuwa Kano ba har sai ka shiga da alwala da dai makamantansu. Wanda ya ce yanzu kuma an ragu, ya ce 'yan Najeriya ba san wani hanya aka bi, wataƙila shi ya sani.
A'a, shi abin da ya kamata ya sani, tun kafin Muhammadu Buhari ya sauka kashe-kashen ya ragu. Iyaka tun kafin a yi zaɓe ɗin nan har mu muna tunanin cewa ko dan zaɓe nan aka dan dakatar. Lokacin da za a yi zaɓe ɗin nan, ni ko jiya ma na bi hanya, kuma tuƙi nake ne kada nake bin hanya. Tun wancan lokacin da ake ta kashe-kashe ma ina bin hanya, har yanzu ma ina bin hanya.
Wasu na kallo ga can jihar ta Katsina ana kuma ta kashe-kashe.
Yanzu ma ana kashe-kashe ai. Idan shi Tinubu ne ya sayar da kashe-kashen, me yasa bai sayar da kashe-kashen da ake yi da kama mutanen da ake a Zamfara da Katsina ba? To tun kafin Muhammadu Buhari ya sauka an dan samu sauƙi. So ba zai kawo wannan ba, dan shi kawai dai da yake mara mutunci ne, mara daraja, yana so ya shi wa Muhammadu Buhari mutunci kuma bai isa ba, dan wanda ya maka wanda ya gaba ya gaba, bayan da zaka rage daraja Muhammadu Buhari. Iyaka dai mu muna criticizing ne dan dai shugabanci da yayi ne ba mu ji daɗi ba, amma mun san cewa kamin mutum ne mai daraja.
Na'am.
Eh.
Kwarai da gaske. To ranka dai muna godiya sosai. Masu kallon mu, kun dai da tana ta kasance tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, tare da wato a maudu'in namu da muka tattauna batun maganar Muslim ticket da kuma abin shafi wato a Dauda Kahutu Rarara, kalaman da ya yi a kan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. To a nan kuma za mu ja linzami, sai kuma gobe da Allah kai mu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Alhaji Atiku Abubakar Isa da ya ba mu gudumawa a wannan safiya a kowane lokaci da kuma idan muka gayyace shi. Da haka za mu ja linzamin shirin, sai kuma gobe don Allah kanmu da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa muke muku fatan mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.